Tun kimanin shekaru 4 da suka gabata ne ambaliyar ruwan sama ya yi sanadiyyar mutuwar mutane aƙalla 50, yayin da mutane 20 suka ɓata, kuma gidaje kimanin 500 suka ruguje, aka kuma rasa dukiyoyin al'umma masu yawa a garin Jibiya da ke ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Lamarin wanda ya faru tun a tsakiyar daren Asabar zuwa safiyar Lahadi 15 ga watan Yuli 2018. Mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya kai ziyara karo na farko a garin na Jibiya a ranar Talata 17 ga watan Yulin shekarar, inda ya jajanta wa al'ummar garin da ma jihar Katsina baki ɗaya a bisa ibtila'in da ya same su. A yayin ziyarar, Osinbajo ya tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Shugaba Muhammadu Buhari za ta tanadi muhalli ga dukkanin mutanen da suka rasa gidajen nasu, tare da biyan diyyar dukkanin abin da aka rasa domin rage raɗaɗin abin da ya same su.
We all deserve to live our lives happily. We deserve to be treated well, and the president has told me to assure everybody that working with the state government, we will do all that is necessary. Where compensation is necessary, we will compensate. Where rebuilding is necessary, we will do so.
Biyo bayan wani labarin da ke cewa za a gina wa mutanen da ibtila'in ambaliyar ruwan ya shafa gidaje a wani yanki da ke yammacin garin Jibiya, wanda abin ya shafa sun bayyana rashin gamsuwarsu da wajen da za a gina musu gidajen, kasancewar ana zargin yankin na cikin mummunan halin taɓarɓarewar tsaro.
Ni ba da son zama faru saboda ihun ka banza ne, kururuwa kawai. Idan aka kai ka faru can, ya ce idan wata matsala ta same ka, ba mai ceta ka sai Allah. Amma mu muna roƙon Allah, muna roƙon gwamnati ta sama mama wuri mai kyau inda za mu zanna, inda za mu zanna. Amma mu a rayuwarmu, ni a rayuwata ban sani ba ga yaro na. Idan yaro na ya zanna, ai dole in zauna. Amma mu ba mu san faru saboda akwai miyagu da dama, akwai miyagu da dama da ran kana gani ma ido biyu ana kama ana kashewa, balle dare. To saboda Allah, ni Allah ya san zuciyata, ban san faru.
Sunana Abdulmalik Umar. Mataimakin shugaban ƙasa ya zo gurin nan, nan inda muke magana da kai, nan gurin ya zo ya zauna gabana, aka yi aka jajanta mana, aka yi mana alkawari cewa tun daga bakin gurin da kake gani har abin da ya kai bakin gulbin nan, gabaki ɗaya condemn ne gidajen nan. Osinbajo ya ba mu haƙuri, ya ce ku yi haƙuri, da wanda ya rasa dukiya da kuɗaɗe da rayuka. Ya yi alkawari cewa ga gwamna a tsaye, ya ce zai biya diya wanda suka mutu, kuma mu da muka rasa gidaje zai gina mana gidaje wanda zai kowa zai je abin nan. To amma Allah da ikon sai yanzu ga mun shiga shekara ta huɗu, amma har yanzu mu dai ɓangaren federal government ɗin nan ba abin da muka gani. Nan inda kake ganin na magana nan cikin filin gida ne, shiru kake ji. Har daga kwamiti daga federal government sun zo sun zauna a can ba local government. Ita Sa'adiya ta mana alkawarin eh lalle confirm za ta buga, za ta gina mana gidaje. To amma yanzu shiru kake ji. An ci za a yi mana gidaje a nan conference faru nan hanyar Zamfara. To gurin nan gaskiya na da ƙarancin security, ko kaza ta ba zan kai wannan gurin ba. Gurin nan da ita federal government ta ce za ta haɗa communication da state government ta gina mana gidaje a yammacin Jibiyan nan, wallahi idan ka ban naira miliyan 10, duk da yake dai ni ban taɓa riƙe ta ba, ban iya yin bacci cikin na kwana ɗaya a gurin nan saboda matsalar rashin tsaro da muke fama da ta Jibiya Local Government.
Ni ce Asama'u Ibrahim Jibiya ta Kara Tsohuwa. Domin Allah a taimaka mamu, a tallafa ma rayuwarmu. Complex gaskiya ko uwan da ke yankin yanzu ba su son zama can wajen saboda wajen akwai haɗari cikin shi. Suna ta guduwa, amma a tallafa ma rayuwar musulmi, a canza mamu wani yanayi. Muna son a kai mu wani waje. A ba mu son wannan wuri gaskiya, a taimaka mamu. Wurin ya zama ana ce mai ma wajen Sambisa, in magariba ta yi ba a zuwa wajen. Saboda akwai mutanen nan ne ya uwan da dai ana son haɗin su ma a ɓoye ma ake gayin su, ana cewa ba a son haɗin su fili fili darat a gayi. Suna ta tahiya da rayuwar musulman Allah, ana ce masu 'yan bindiga.
Sunana Ishaq Hassan Jibiya, Tirin Takara Tsohuwa. Muna da ƙorafe-ƙorafe da muke da su za mu iya gabatarwa tun daga mataki na gwamnatin jiha zuwa gwamnatin federal government. Abin da ya sa ba za mu ce ƙaramar hukuma ba, domin babu ƙaramar hukuma, babu ciyamomi.
So abin da muke da shi kantomomi ne, shi kuma kantoma ba zai wuce abin da aka bashi yayi ba. So muna da ƙorafe-ƙorafe da dama wanda an yi alƙawulla, musamman mutanen da suka rasa mahallai da wanda suka rasa dukiya da rayuka, cewa za a zo a gina masu gidaje. An zo an yi lissafi za a gina gida 360 da wani abu a madadin mutane da suka rasa mahallai. An zo an yi lissafi rayukan da suka rasu, za a biya diya, hatta ma da kaza taka in ta buro an ce a rubuta, so kuma duka a rubuta. Amma up to now da nake ma maganan nan, babu wani sakamako da muka gani daga federal government cewa gashi an zo za a gina gidajen nan, gashi kuma an zo za a biya diya, gashi an zo za a biya abin da aka rasa na dukiya. Ba abin da muka samu. Hasali na jin kamar ba zai wuce shekara ɗaya ba, sun zo an je an duba wani guri da ake ce ma complex a nan Faru, hanyar Zamfara. So domin Allah, wannan gurin muna za mu ƙara mika ƙorafinmu. Ba yanzu dai a halin da ake cikin yanzu ana insecurity, babu mutumin da za a kai wannan gurin ya zauna. Hatta da wanda suke wurin su kansu in son samu ne su bar wurin. So bai yiwuwa a ce kana cikin gari an kai ka wannan gurin an gina ma gida a ce ka zauna.
Sunana yan biyu Tudun Takara Tsohuwa. An ce complex za a yi mana gidaje. To mu dai a tsakani ga Allah, wannan al'amari mu dai ba mu da ra'ayin wannan mu koma complex. Gaskiya muna neman taimako, in an hurhura mana wani guri to muna so, amma ba can ba, saboda guri ne ba gurin mutane ba. Ka gani, ke a mace ba za ki ɗauka ki ba ki ce a baki wannan guri ki zauna. Mijinki mai neman abinci ne. Kana gudun wannan al'amari, gashi ana zuwa ma cikin gari ana ɗaukan mutane. Kaga kai ka kai kanka cikin daji, baka da dandana za a ɗauke ka.
Sunana Bishir Abubakar. Gwamna Masari ya zo nan ya yi mu abun da ya dace, Allah saka mai da alkhairi. Osinbajo shi ma ya zo, shi ma ya taka rawar gani. Sarki ma na Katsina ya zo ya taka rawar gani, Allah ya saka masa da alkhairi yadda suka yi mu gudunmawa, Allah ya saka da alkhairi akai. Kuma shine sun riga sun da sun baje ɗauki alkawali da za a saya mu waɗanda wanda ita lahiya fa za a gina musu a gidaje. To bancin haka din sai ya kasance din da aka ce to inda aka ce za a yi mu, domin Allah mun gode, Allah ya saka da alkhairi akai. Amma wurin nan gaskiya tsakanin da Allah bai tantance da mu ba, saboda muna roƙon gwamnati dan Allah ta yi haƙuri ta taimaka mu nan wurin nan tsakanin da Allah dai bai yi ba, a taimaka mu dai. Gaskiya tsakanin da Allah yana dan matsalar tsaro haka, ba tsaro a gurin, domin Allah shine muke kuka ga gwamnati, Allah a taimaka mu da yawan nan wurin, dan Allah a taimaka mu ga arba mu da shi.
Sunana Cima Sha'aibu Takara Tsohuwa. An ce za a taimaka mu da sake muhalli, amma inda aka sake mu muhallin nan, mu dai uwan da ma ke wajen ba su son wajen, balle mu. Mu dai muna so a taimaka mu a canza mu wani waje, a canza mu wani waje. Wannan waje gaskiya bai mu ba, saboda masu ma wajen su ma ba su son shi, suna gudun shi saboda wanga lamarra da ake yayi. Mutum na cikin zaman shi bai taka ba, sai a zo a sallama cikin shi, a kashe shi, ko a kwashe mashi iyalai, a kwashe mashi dukiya. To don haka nan mu ma ba mu san wancan waje.
Haka zalika, wasu daga cikin masu fafutukar samarwa al'umma ci gaba a ƙaramar hukumar ta Jibiya sun yi kira ga masu ruwa da tsaki a kan su yi duk mai yiwuwa wajen samar da ingantaccen muhalli ga waɗanda suka rasa gidajen nasu, tare da gina musu shi a cikin ƙanƙanin lokaci, domin kawowa yanzu da dama daga cikin mutanen da suka rasa nasu gidajen na zaune ne a gidajen haya.
Sunana Usman Salisu na Ike, ni ne ciyaman na Murya Talaka na ƙaramar hukumar Jibiya. Mu nan yankin Jibiya, in ka ɗauka inda ya fi zama matsala, yankin da ya haɗa iyaka da Batsari da Zamfara. To kuma sai aka zo aka ce za a kai waɗannan mutane can a aje su. To kuma wurin ya yi musu nisa. Mutumin da yake ƙoƙarin ya za a yi ma ya samu abincin da zai ci, amma an ɗauke shi an ce za a kai shi wani wuri mai nisa. Mutanen nan mafi yawansu ba masu kuɗi ba ne, talakawa ne bayan Allah, mafi yawansu marayu ne, mafi yawansu gajiyayyu ne. Amma an ce za a ɗauke su a kai su wani wuri wanda yake wuri ne wanda ba amintacce ba.
Wanda ke mazaunin wurin tsorace yake, yana ɗarɗar, yana gurin shi ma ya baro wurin, saboda mutane da dama sun baro wurin saboda wannan matsalai. Jibiya Local Government tana da faɗi, tana da yawa. In ka ɗauka irin yankin hanyar Magama, wurin Kaga Dama da sauransu, in ka ɗauka nan wurin bayan Hayin Gada, asibitin Hayin Gada, wurin Jibiyan Maje, duk akwai wurare inda za a kai mutane. Muna kuma kira da babban murya yanzu cewa manyan 'yan siyasan mu da shi kan shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da shi gwamna Aminu Bello Masari, da wannan sanata namu na Katsina Tsakiya, Kabir Abdullahi Barkiya, da shi mai wakilta ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita, Honorable Sada Soli, da shi Mustapha Yusuf, da sauran masu faɗa aji na ƙaramar hukumar Jibiya, cewa su taimaka wa talakawan nan, su dubi dimine su, su agaza masu, su tausaya masu, su canza masu wuri, tunda mutum ne ka ce za a kai shi wuri, kuma wurin nan ba amintacce ba. Dukkan mu idan aka ce za a kai mu wurin nan, ba za mu so ba, ba za mu ji daɗin, kuma ba za mu aminta da cewa a kai mu wurin ba saboda matsalolin tsaro da yake fuskanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Hamisu Yusuf Sa'in Jibiya. Amma dai mutanen da a wuraren su a cin ruwan ya ritsa da wuraren su, yana da kyau gaskiya a ce gwamnati ta hanzarta wajen taimaka ma mutanen nan domin su samu matsugunin da za su zauna su ci gaba da rayuwa kamar yadda sauran mutane ke rayuwa. Gaskiya wannan yunkuri da gwamnati ke neman yi, gaskiya abu ne wanda a halin da ake ciki dai yanzu, a halin da karamar hukumar Jibiya take ciki, gaskiya abu ne wanda mutanen nan da kuma mutanen karamar hukumar Jibiya ba mu fatar a ce wannan wuri aka gina ma mutanen nan gidaje, saboda wuri ne wanda yake fama da matsala ta rashin tsaro. Saboda daga wurin da aka ce ake son a gina musu gidaje shine Junior Complex da ke nan Faru. Tsakani ga Allah, daga wannan wuri zuwa inda zaka fara haɗuwa da 'yan ta'adda bai wuce kilomita 1. To ka ga babu wani mutumin da zaka gina ma gida a wannan waje ka ce ka kai shi je zauna. Gaskiya mutane waɗanda wannan abu ya shafa ba su fatan a ce an gina musu gidaje a wannan gari na Faru, a kuma wannan wuri da ake kira da suna Junior Complex. A gaskiya mutanen nan suna cikin damuwa. Mutanen nan in an gina gidajen nan ma ba za su je su zauna ba. Kuma a gwamnati ta sani akwai wurare waɗanda ya kamata a ce ta saya ta gina ma mutanen nan gidaje, saboda wuraren nan su suna cikin yankin Jibiya, wurare da ake ganin yana da ɗan sauƙin matsalar tsaro. Tunda idan ka duba kamar bayan GGSS Jibiya, kaga akwai wasu wurare da kenan waɗanda ko wannan wurin aka ce gwamnati ta saya ta gina mutane gidaje, gaskiya mutane za su yi maraba da wannan, saboda wuri ne wanda akalla daga nan zuwa shiga Nijar bai wuce shi ma kilomita 1. Kuma kowa ya san irin yadda su sojojin Nijar suke bakin ƙoƙarin su wajen kawo ɗauki a wannan matsala ta rashin tsaro a ƙaramar hukumar Jibiya da wani yanki da dukkanin yankin da suke da iyaka da shi.
Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya a Najeriya.